Da mu zabi dan Izala, gwara mu zabi Kirista. Da mu zabi dan Izala, gwara mu zabi arne. Da mu zabi dan Izala, gwara musulmi, kowane irin musulmi. Gwara mu zabi kowane irin musulmi. Waye ba za mu zaba ba a Nigeria? Shine dan Izala. Dan Izala ba za mu zaɓe ka ba. Pantami ba za mu zaɓe ka ba. Buba Shehu ba za mu zaɓe ka ba. Da ire-iren ku kaf ba za mu zaɓe ku ba. Billahi la ilaha illa huwa. Duk wani dan kwangila, duk kuma wanda yake ɗari kaɗan kuɗi ya je ya zaɓe ku, shi da Shehu Tijjani sun rabu. Billahi la ilaha illa huwa. Muna ɗarika ne ala basiratin, ba daga jahilci ba. Nan da ka yadda ka zauna da makin Shehu Tijjani, ka bar ɗarikarsa. Ba ɗan halak ɗin da zai zauna a inda ake zagin ubansa. Ko akwai? Inda sai da ɗan shege shi ne zai abokanci makiyin babansa, shi ne zai zauna da mai zagin babansa. Ɗan zani anguwa ne, amma ɗan halal ba zai yadda ya zauna da mai zagin babansa ba, ba zai yadda ya yi mu'amala da mai cin mutuncin babansa ba, ko yaya baban nasa kuma yake. Akil azimu, ba za mu zabi ɗan Izala ya zo ya hana mu zikiri ba. An bayan zancen ko? Ba za mu zabi ɗan Izala ya zo ya hana mu, ya ƙwace masallatanmu ba. Za a yi ɗan haure ya zo ya yi raina mun hankali malam. Ina da uba irin wannan, ina da ɗarika irin wannan, ina da salatul fatihi, ina da jauharatul kamal, ina da istighfari, ina da la ilaha illallah. Wani ɗan hauragiya ya zo ya yi wasa da hankali na. Amma inda muka samu akasi daga cikin 'yan uwa Tijjanawa, abu ɗan kaɗan yana jawansu. Akwai 'yan maula, akwai 'yan kwaɗayi wanda suna sayar da ɗarika samanan kalilan saboda duniya. In ba haka ba, ya za a yi a ce kai da kake cikin ɗarika kana mu'amala da makiyin ɗarika? Wallahi tallahi, ɗan Izala ba shi da abin da zai bani. Ɗan Izala ba shi da abin da zai bani. Saboda haka na tsaya akan ɗarika. Malam, Allah ya saka wa Shata. Dan sallah da salatul fati. Eh, dan Allah mata ku yi aure. Dan sallah da salatul fati, dan kuma kakan Tijjani. Eh, ya ce kuma na saya ga Annabi Muhammadu. Shata maroki ma bayya waige, balle kai ba Tijjani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.